Da kuma na zamuna daban-daban milladun Nuhin alaihi salatu wassalam. Wallahi kahirai sun yi wa musulunci makirci, sun yi wa musulunci kulle-kulle. Kar ku manta an yi jama'an Nuhu, abin ya yi tsanani har sai da an kai tufan. Kar ku manta an yi Samud, kar ku manta an yi Adawa, kar ku manta su Fir'auna, su Ƙaruna, su Hamana, kai kai kai, jama'a iri-iri an yi ‘'yan ta'adda ga musulunci, an yi baƙaƙe, an yi jajayu, an yi harare, ko mai irin an yi. Sun ƙulla ma musulunci makirci. Annabi Nuhu ya ce wa makaru makaran kubara, sun ƙulla mini makirci, sun ƙulla ma addinin ka ya Allah makirci, makaran kubara, makirci babba. Shine Allah ya ce wa qad makara alladhina min qablihim, kafin Quraish, kafin jama'an kasuwa musulunci makirci, an yi dandazon jama'a daban-daban waɗanda suka yi wa musulunci makirci. Walillahi falillahi almakaru jami'a, amma sun yi ɗan kaɗan, domin wurin Allah ma ƙwarewan makirci yake gaba ɗaya. Allah shi ke da ilimin ƙarshe wadda aka ƙulla makirci. Don haka ya ƙulla ma addini ne makirci ɗan ƙarami an kai 1 bisa 100 ko 1 bisa 1000 ko 1 bisa miliyan ko 1 bisa biliyan. Shi in ya tashi ƙullawa, ilimin da aggare da dubarar da aggare don makircin ma bauta ya kai mai. Don haka in yana son ya turo maka tashi hankalin da ka turo ma wani annabi, to in yana son ya ƙulla mata rutsa da kai, in rame kai don annabawa su haɗa ko musulmi su haɗa, ko wata ƙarya kai, ko yaƙi ka shirya don ka kashe musulmi, ko wata dubara kai daban, ko zambo ka shirya, ko waƙa ka shirya, kalmomin da ka amfani da su, in Allah ya ciro nashi kalmomi da zai rama maka, ya rama musu a kanka, wallahi ya hi ka iya wannan makircin. Wannan shine da yawa a gargajiya ba a fassara ta da makirci, suna ganin an yi ma Allah ɓanna. To mu mun fassara da makirci, don haka ya faɗi abi ne. Shi yasa in ka samu wani littafi Kaifa Nafhamul Qur'an wanda Sheikh Jamilu Zainun ya rubuta, an haramta ma musulmi fassarar Qur'ani su kauce wai don ka ba Allah sifa. Haram ne ka yi wannan tunani, domin shishigi ne cikin ma'anan Alƙur'ani. In Allah ya ce yadulla, ka fassara shi da yadulla. In ya ce wajhullah, ka fassara shi da wajhullah. In ya ce makarullah, ka fassara shi da makircin Allah. Domin sai dai in za ka ƙwalƙwalo ta da Hausa, sai ka fassara makaru da matsayin dubara, dubara Allah ko ilimin Allah. Don hadda Radul Azhan sai ni ga yana ta kakkauce ma kalman nan, amma haƙiƙanin ahlul ilm sun ce ka fassara Qur'ani yanda ka zo ka same shi, kar ka zo kai wani magudi, illa dai ana son kai ma abin fahimta. Domin Allah makircin shi na mai da sharri ga masu sharri ne, ba na ƙulla sharri ba ne. Domin Allah bai ƙulla sharri. Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan, al jaza'u min jinsil amal. Duk abin da aka yi ma kai kai wa kanka, fitinan ka ne ka gani, ko talauci ka ga ya dame ka, to laifukan ka suka jawo shi. Babu inda Allah ya laifi. Don haka makarullah ba yana nufi Allah ya kulla wani sheri la, ba yana nufi Allah ya kulla wani makirci na zalunci la. Laki abin da aya take nufi, Allah zai shirya irin kulle-kullen ka, ya kulla kullin da ya kullin ka ya mayar kanka, abin da ka dafa ka ci. Wannan shine fassara. Na
يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Ya'lamu maza ma taksibu kullu nafs. Allah yana sanada, ba wai ya sani ba, yana sanada filul madari, Yana sane da ma taksibu kullu nafs, kowace rai abin da take Allah ya sani. Bari ganin ka shiga ɗaki ka ruhe, bari ganin garin ku ne kowa bai san ka ba, bari ganin gida ne ka kukule ko ina, wallahi duk abin da kake nan Allah ya sani. Kuma akwai ranar da zai haɗu da kai don ka gane ya sani. Na biyu, wasa ya'lamul kuffar, don haka waɗanda ke kulle-kullen kahirci da sannu za su san menene Liman uqubad dar, wane ne ke da ƙarshen gida?
وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
In suna ganin annabi walakantacce sallallahu alaihi wasallam, za su ga gida ne a ƙarshe, uqubad dar, domin dar duniya dar ce, lahira dar ce, don haka ta lahira ta zama uqubad dar, ta zama gida na ƙarshe. To mutum kahiri zai gani shi ko musulmi, wake da gidan ƙarshe na rahama, wake da gidan ƙarshe na jin daɗi da daula da aljanna da yahewa da makamantan irin wa'annan. Babu shakka musulmi masu imani su ne Allah zai ba wannan uqubad dar wahiyar janna, Allah ya sa da mu a ciki.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا، قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, wa'anda na kafirta suna ce maka ya Rasulallah lasta mursala, kai ba aiko ka aka yi ba, ba aikakken Allah ba ne. Inda fatar baki Allah ka aiki da ita, don ka ce ma mutum maciyaci shi ka sa ya zama maciyaci. Lasta mursala, kai ba manzo ba ne, ba aikakken Allah ba ne. To kulka ce da su kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku, ni manzo ne ba manzo ba ne, wallahi Allah ya isa ya mana shaida.
كفى بالله شهيدا.
Iya abin da ya faɗa kenan. Na biyu, wa man indahu ilmul kitab, ba Allah kaɗai ba, ku kiyaye wannan aya.
علم الكتاب.
Waman, wawul aqaf ne a nan, waman indahu, akwai wani ma daga cikinku wanda indahu a wurin shi ilmul kitab, yana da ilimin littahi, shi ma ya sani manzo ne. Wane ne? Abdullahi bin Salam. Wane ne Abdullahi bin Salam? Shine shugaban su ai kafin ya musulunta. Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku, sannan babban malami masani da ke cikinku da ire-ire ne masu ilimin Linjila da Attaura, su ma sun san ni manzon Allah ne, don labarin ya faro tun daga littafan farko kafin Alkur'an. Iyaka hujja kenan. Don inda ya tsaya ɗaya ya ce musu ai Allah ya sani, to dama ba ya da sun kai da Allah baya. Amma in ya ce cikin kuma akwai waɗanda sun san ni manzo ne, ai iyaka hujja kenan ko? Menene ƙarshe? Sura kuma ta ƙare. Malam Bashir Umar Faddal, da Allah ci kafin ɗan lokacinmu, saura minti nawa? To ba mu minti nan huɗu zan ɗan yi talhis na abin da Imam Fathul Qadir ya yi magana ga ayoyin da muka karanta.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف محمد بن علي الشوكاني رحمه الله:
Musannif shine mai wannan tafsiri Fathul Qadir, Imam Shaukani shine musannif. Faddal.
وقد أخرج ابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم وأبو الشيخ عن قتادة في قوله: يفرحون بما أنزل إليك، قال: أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم،
Imam Qatada kama taqaddam cikin qauluhu ta'ala yafrahuna ilai bima unzila ilai, yana cewa sahabbai ne damirin yake kansu. Na'am.
فرحوا بكتاب الله وبرسوله وصدقوا به.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فرحوا بكتاب الله وبرسوله
Faddal, iqra, istamir.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه، يعني اليهود والنصارى والمجوس.
Wal majus, na'am.
وأخرج ابن جرير وأبو الشيخ عن ابن زيد في الآية قال: هؤلاء من آمن برسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل الكتاب.
Yana yiwa ya farahuna bima unzila ilayk ya zama na mutanen da suka yi imani daga cikin ahlul kitab su ne ake nufi. Wannan kila shi ne manta. Na'am.
يفرحون بذلك، ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به.
Ba musulmi ne kawai suka karɓi Islam ba, ahlul kitab su ma cikin su akwai waɗanda suka yi imani da Alquran da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda kuma ba su yi imani ba. Na'am.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه، قال: الأحزاب الأمم اليهود والنصارى.
Al'ummul yahud wan nasara wal majus. Na'am.
وأخرج ابن أبي حاتم عن مجاهد قال: قالت قريش حين أنزل: ما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
illa bi iznillah.
قالوا: ما نراك يا محمد تملك من شيء.
Su suna ganin Annabi bai mallaki komai ba. Wannan kaga mun kawo a tafsiri mun manta shi. Su lokacin da aka je da wannan aya, sai Qurayshawa suka cewa ya Annabi baka mallaki komai ba, wato suna son su kore manzanci akan shi ko kuma littafi cewa ba a saukan mai da komai ba, tunda bai da sanda, bai da raƙumi irin na Annabi Saleh, bai da wata aya da suka gani, don haka bai mallaki komai kenan ba manzo ne na gaskiya ba. Na.
فأنزلت هذه الآية
Fa unzilat hazihi al-aya, an ka saukar da wannan aya
تخويفا لهم ووعيدا لهم.
dan tsoratar da su da kuma kyacewa a kansu. Na fastamil.
يمحو الله ما يشاء ويثبت
Wannan shine dalilin saukar da yamhullahu ma yasha'u wa yusbit. Da ni biyo ina gaban hadi asbabun nuzul nata ba. Hazahu faddal.
من أرزاق الناس ومصائبهم وما يعطيهم وما يقسم لهم. وأخرج عبد الرزاق والفريابي وابن جرير وابن نصر والبيهقي في الشعب عن ابن عباس في قوله: يمحو الله ما يشاء ويثبت، قال: ينزل الله في كل شهر رمضان إلى سماء الدنيا فيدبر أمر السنة إلى السنة
Ah, na'am.
فيمحو ما يشاء ويثبت.
Kaga wannan shi ma da muka zo kan tafsir kai bai riƙe komai ba, mun manta shi. Asbabun nuzul na biyu na Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, yamhu Allahu ma yasha wa yusbit, cewa Allah yana saukowa a sararin samaniya ta duniya a cikin Ramadan. In ya sauko a sararin samaniya cikin Ramadan, yana tsara hukunce-hukunce na tattalin arziki, kamar yadda aya ta ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin. Ana rabon tattalin arziki, a ba wani, a hana wani, a ba wani mulki, wani ya faɗi zaɓe, wani tenuwa te ta ƙare, wani shi koran nan ya hau, wani ya samu lahiya, wani ciyo, wa haka za dai. Haka Allah yake ta rabon arziki a cikin Ramadan. Eh, na'am.
إلا الشقاوة والسعادة
Illa shaqawatu was sa'ada, amma banda zama mutum dan wuta ko kuma zaman shi dan aljanna, wannan ba a canza, mun yi bayanin shi.
والحياة والموت.
Wal hayatu wal maut, rayuwa da mutuwa ba a canzawa. An san lokacin mutuwanka, an san kuma abin da zan da za a yi heka ko kuma bakin iyaka inda za ka yi. Na'am.
وأخرج البيهقي عن ابن عباس في قوله: يمحو الله ما يشاء ويثبت، قال: يبدل الله ما يشاء من القرآن فينسخه ويثبت ما يشاء.
To wannan ya shigo cikin bayanin mu ce Allah na shahi ayat da ya ga dama ya kawo wata. Wannan na cikin fahimta Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu min asbabun nuzul, wallahu a'lam.
وقد أخرج ابن مردوية عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله: ننقصها من أطرافها، قال: ذهاب العلماء.
Nan kusuha min atrafiha, jazakallahu khaira. Wannan yana cikin tsarin rayuwa ce ta malamai. Ma'anan nan kusuha min atrafiha, kamar da ne bayani dazu, shine rayuwar malamai, kashe malamai, mutuwan malamai na cikin nan kusuha min atrafiha.
وأخرج ابن أبي حاتم والحاكم وصححه عن ابن عباس في قوله: ننقصها من أطرافها، قال: موت علمائها وفقهائها وذهاب خيار أهلها.
Yawan mutuwan malamai ga gari ko ga ƙasa, da malamai masana fiƙihu masu mutuwa, da masana shari'a ta da masu darajarta idan suna ta mutuwa, Yana yiwa wannan shine ma'anan nan qusuha min atrafiha.
وأخرج ابن جرير من طريق أخرى عنه نحوه.
Da shi ma Ibn Jarir min turuqil ukhra, wata hanyar ruwaya daban ta zo da irin wanga ma'anan nan qusuha min atrafiha.
وفي طريق أخرى أولم يروا أنا نفتح لمحمد الأرض بعد.
Yana yiwa nan qusuha min atrafiha ma'anan shi shine mu mukan zo mu yi annabi sallallahu alaihi wasallam budi yayi nasara game da garuruwa. Wannan bayani ya shigo cikin sharhin wa'azi insha Allah.
وأخرج ابن المنذر وابن أبي حاتم الضحاك في الآية قال يعني أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان ينتقص له ما حوله من الأرضين.
Dai mun yi wannan cikin sharhin wa'azi.
وفي سورة الأنبياء نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون بل نبي الله وأصحابه هم الغالبون.
A cikin wannan sharhi na suratul anbiya duk dai duk ma'anan na'atil arda nanqusuha min atrafiha.
وأخرج ابن أبي حاتم عن ابن عباس في الآية قال نقصان أهلها وبركتها.
Menene?
نقصان أهلها وبركتها.
Na'atil arda nanqusuha, ma'anan nanqusuha min atrafiha, wa yazo da wannan?
عبد الله بن عباس.
Abdullah bin Abbas. Yana iya ɗaukan ma'anan tauye tattalin arzikin gari ko na ƙasa, na albarkatunta da abincinta, idan ta wace talauci ya yi mata yawa. Mu je saboda time.
وأخرج ابن أبي حاتم في الآية ومن عنده علم الكتاب منهم عبد الله بن
Abdullah bin Salam bayani ya fito na.
وتميم الداري.
Ko Tanimu Dari shine ban faɗa ba.
وسلمان الفارسي.
Ko Salman al-Farisi rahimahumullah.
انتهى.
Intaha. Mun gode. Dama wannan zai yi kaga mana tafsiri ga kai saboda wasu dalilai, amma sharhin abinda muke faɗa yana cikin tafsiri. Da wani lokaci sai mu mance da wani abu wanda malamai suka faɗa, sai mu tsallake don maganganun sun yawa. To wannan shi yasa ni ce to ƙarshen wannan sura ya zo min da talhis, mu ɗan je ko akwai inda muka manta. Na'am, wallahu a'lam. Ka zauna mana. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin babban malaminmu Sheikh Dr. Abubakar Abdullahi Giro Argungu tare da Alaramma
Ku tuno mai sunan shi. Ka san yana jin yunwa matsala gare shi.
Alaramma Yakubu Argungu, wanda ya taimaka malam da ayoyin da Alkur'ani mai girma. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai bawan Allah da ya aiko da kuɗi ₦5,000 cikin farin envelope, ya ba ciyaman na kwamitin marayu.
To Allah ya saka da alheri.
Alhaji Salihi mai siminti ya aiko da alkawarin shi na 20,000.
To Allah ya saka mai da alheri.
Waɗannan saƙonnin su suka yi shigo yanzu. Sai tambaya. Mai wannan tambaya ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ya ce, "Malam, akwai wani zunubin da mutum zai yi, ya yi nadama, ya nemi gafarar Allah, Allah ya ce ba zai gafarta masa ba?"
A babu, babu wallahi. Ba wani zunubi wanda za ka yi nadama. Man taba taballahu alai. Wallahi duk wanda ya tuba, in ko mutum dubu ka kashe, in zina kai da mahaifiyarka don kana wawa. Saboda haka kowa tuba Allah na karɓan tuban shi. Wa man yaghfiru zunuba illa Allah. Na'am.
Mai wannan tambaya ya ce yaron shi ɗan shekara 15 zuwa 16 baya iya yin azumi saboda lalurar ƙwarsa. Ya ce to yaya ya kamata ya kamata?
Yayin na farko dai ya samu izan likita ya ba shi shawara na shi bar azumi. Na biyu kuma shi da kanshi ya yi tsakanin shi da Allah. Shi ma dokta ne na tsakani da Allah, don ya yi ya gwada ya ga bai iyawa zai halaka, to sai ya ciyar. Domin ulcer ba ciyo ne da za a ce fa'iddatun min ayyamil ukhar. Don haka ita ulcer kamata yi a ciyar.
Saboda ciyo ne na dindindin, sai dai abin da Allah ya ga dama. Na'am.
Sai wannan ya ce ɗaya yana Abuja, ɗaya kuma yana Mina, sun aiko suna neman addu'a ga malam akan waɗansu bukatoci nasu.
Ya Allah, da mu da su Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi albarkacin Alkur'an.
Masallacin Juma'a da ke garin Menehe za a fara tafsiri insha Allah, wanda Malam Jibrin zai fara wannan tafsiri ɗin gobe ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4 insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masallacin Maguriya insha Allah gobe za a fara tafsiri. A yan akwai ɗan kwamitin su ana buƙatar ya zo, ana son ganin shi, shugaban malamai na son ganin shi.
To kuma in Allah ya da muka gama tattaunawa da shugabanni kafin mu ruhe tafsir a Ramadan ɗin nan, in Allah ya da za mu buɗe masallacin Juma'a da ke Sudan College in Allah ya yarda. Saboda haka ana na ana ta shirye-shirye waɗanda za su zama limamai da 'yan kwamiti da unguwa da sauransu. In an ƙare za a faɗi wace Juma'a ce. Don haka waga Juma'a da attahi ba gare ta za mu yi ba. Amma wanda ya gina masallacin shine Alhaji Rabi'u mai budget. Allah shi gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Allah ya wasa a arzikin shi. Kuma ya sau kafin na masallacin gaba ɗaya bayan an zuba mai tiles. Don haka shugabanni kawai muke jira su gama tsare-tsare su gaya muna. Eh? Addu'a?